Ku yi subscribe, ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun damar fara saurara da zarar mun ɗora. Ku kasance tare da Asrar TV.
Bismillahirrahmanirrahim. Abokan Shaiɗan, feji na 11. Tura shi ta yi ta ce, "Mijina ne shi wanda nake so fiye da kaina. Tabbas ɗaukar fansa ta kawo ni cikinku, amma soyayyarka ta sa na fasa. Domin na gano yayanka baya son ci gabanka. Duk wani abu mai kyau idan ka samu sai ya ƙwace maka shi, hakan yasa nake tausayinka. Yanzu haka shi ya tono kisan da kai wa Usman wanda kuka raba, don shi ya harbe shi ne a damtsansa, kai kuma ka amshi bindigar ka dinga harbin shi har sai da albarushin bindigar ya ƙare a jikinsa. Hakan yasa ya mutu. Tabbas idan wannan labarin ya fita kai za a kashe. Hakan yasa ni kuma zan taimaka maka wajen baka bayanai akan yadda Suha ya kashe Faiz. Suhaib, ni masoyiyarka ce, ka bayyana wa duniya sirrin shi kafin shi ma ya bayyana naka. Ganin hakan zai sa a yanke mashi hukunci yadda ya dace da shi, ka dawo ni Minal zan aure ka." Cikin fushi ya fita. Yana fita ta kira Suha ta ce, "Masoyina, wallahi yanzu Suhaib ya bar gidan nan, ya samu labarin ba sau ɗaya muka taɓa kasancewa ba. Don haka da ƙyar na samu ya rabu da ni, amma na je ya ce zai bayyana bidiyon ka na jefar da gawar Faiz, yanzu haka ina ga ya yi kamfani." Ok, ba kowa kamfani, amma ina kamfanin yanzu haka. Bari na jira shi. To na gode masoyi. Tana yi mishi kiss ta waya ya ce, "Ina son ki Minal ɗita." Daddy ne ya kira Suha ya ce, "A yau zan dawo don na samu labarin komai, domin ni na saka a yi bincike a kan Minal. Hakan ya sa an gano da Minal da Faiz 'yan gida ɗaya ne. Tabbas Minal ɗaukar fansa ta kawo ta cikinmu, amma dai idan na dawo zan faɗa muku komai akan Minal, don haka ku daina binciken kowa. Minal yanzu ita ce tushen komai. Sannan kuma Faiz bata mutu ba." Cikin tashin hankali Suha ya ce, "Daddy, da gaske Faiz bata mutu ba?" "Eh, ka kwantar da hankalinka. Yau zan dawo." Bayan Daddy ya kashe kiran, kiran Suhaib ya yi bai ɗauka ba. Shi kuma Suhaib ya manta da an ce Suhaib na nan zuwa kamfani, kawai figi mota sai gidan Minal. Yana zuwa ya tarar da Minal akan kujera mai cin mutum uku. Kai mata duka yayi, hakan ya sa ta tashi cikin firgici. Rufe ta yi da duka yana tambayar ta, "Ina Faiz? Kar ki yadda ki min ƙarya don na samu labari akan Faiz bata mutu ba. Tana raye, don haka ko ki faɗa min ko na kashe ki yanzu." Jin dukan yayi yawa ya sa Minal ta fara rama dukan. Duk girman Suha ɗaga shi ta yi ta doka shi a ƙasa. Ta hau dukan shi ita ma. Ture ta yi ta faɗa kan kujera, ya kawo mata wani dukan ta goce. Miƙewa tsaye ta yi cikin zafin nama ta koma bayansa. Yana juyawa ta kai mai noshi a fuska, ta riƙa kanshi ta haɗa da teburin da ke cikin falon. A nan ya faɗi ƙasa ta ce, "Baka san wace ce Minal ba. Ni ba kamar sauran mata nake ba. Wanda ya baka labarin bai faɗa maka ni tsohuwar horarriyar soja ba ce? To ka ji nan, so uku ina training ɗin soja. A na ukun na ci, amma Usman ya hana ni tafiya. Shi yasa da yanzu a matsayin soja zan kashe ka. Kai Suha, wallahi kai da ƙananka da za ku taru a kaina, zan iya da ku, kuma ba na son kashe ku. Da tuni kun mutu, amma yanzu bari ka gani, zan sa ƙananka ya kashe ka da hannunsa." Ɗaukar waya ta yi ta kira Suhaib, yana cikin kamfani ya gama haɗa bidiyon Suha zai tura wa duniya ya ga kiranta. Yana ɗauka ya ji ta ƙwalla wani irin ihu ta ce, "Don Allah ka zo, Suha zai kashe ni. Yanzu haka yana cikin gidana, da ƙyar na samu na kuɓuta a hannunsa." Ai fasa komi ya yi ya bar ofishin nashi da gudu. Ya hau motarsa gudu yake yi, amma ganin yake yi kamar motar ba ta tafiya. Cikin ƙanƙanin lokaci ya ƙaraso gidan, lokacin ta yayyafa wa Suha ruwa ya dawo hayyacinsa. Kawai yana tashi ya fara dukan Minal tana karewa. Suhaib na shigowa Minal ta ƙwalla wata irin ƙara ta faɗi. Nan Suhaib ya ciro bindiga ya saita Suha. Idanuwansa cike da hawaye ya ce, "Suha, ni yau ba ƙaninka ba ne. Dama na faɗa maka zan iya kashe kowa kan Minal. Da haka ka yi gangancin taɓa mun rayuwata. Yau zan raba ka da rayuwarka." Suha ya ce, "Ka dakata, Minal wallahi munafuka ce. Yanzu Daddy ya kira ni, ya ce Fa'iz ma na raye." Amma ina, Suhaib bai tsaya tunanin komai ba, ya harbi Suha da ke ƙoƙarin zuwa inda Suhaib yake. Ya ce, "Idan ka ƙara takuwa ka nufo ni, zan ƙara harbinka." A gefen ƙirjin Suha na dama aka harbe shi. Nan take jini ya fara fita, Suha ya fara gani duru-duru. Yana ƙara takawa, Suhaib ya harbe shi a kai. Suha ya faɗi ƙasa babu rai a tare da shi. Nan Minal ta dawo hayyacinta, da gudu ya je gare ta yana faɗin, "Fatan babu abun da ya same ki."
Rungume shi ta yi tana kuka ta ce, "Na gode da zuwanka mijina, na gode da taimakona." Can ta duba kawar mai neman wani abu, ya ce, "Me kike nema?" Ta ce, "Ina Suha?" "Ki kwantar da hankalinki, na harbe shi." Da sauri ta miƙe tsaye ta ce, "Me yasa za ka kashe ɗan uwanka a kaina?" "Saboda ina son ki fiye da rayuwata." Cikin tashin hankali ta je kan gawar Suha tana kuka, shi ma Suhaib sai lokacin ya gane ya yi ba daidai ba. Ta ce, "Yanzu ya za mu yi da gawarsa?" Nan Suhaib ya rasa me zai ce. Ta sake kallon Suha ta ce, "Ka yi magana don Allah, ya za mu yi?" Fashewa ya da kuka ya ce, "Ka yafe min ɗan uwana, sharrin zuciya ne, amma ba zan ɓoye wa duniya wannan abun ba, zan bayyana ni na kashe ka, don a maka sallah, ni ma a man hukunci daidai da yadda shari'a ta tanada." Rungume shi Minal ta yi ta ce, "A'a, kar ka bayyana, idan aka kashe ka da wa zan yi rayuwa? Suhaib, a nemo wata hanyar kawai." Nan suka ji ana ƙwanƙwasa gida, cikin firgici dukansu suka kai kallonsu kan ƙofar. Can aka ƙara ƙwanƙwasawa, hakan ya sa Minal ta tashi ta je ta duba, ganin ɗan sanda ya sa ta dawo ciki da sauri ta ce, "'Yan sanda ne wallahi." Hankalin Suhaib ya tashi, ta ce, "Mu naɗe shi cikin kafet ɗin nan mu kai shi kicin." Hakan suka yi, sannan ta je ta buɗe ƙofar. Ɗan sandan kamin ya shigo ya ce, "Ina Suha?" "Mun zo tafiya da shi ne. Da mun samu labarin ɓatan Fa'iz a matsayinsa na wanda zai aure ta, shi ya sa muka zo tafiya da shi. Don ya ba mu bayanai domin muna zarginsa." Kallon Suhaib ya yi ya ga baya cikin natsuwarsa ya ce, "Suhaib, lafiya kuwa? Na ga alamar kamar baka cikin natsuwarka." Minal ta ce, "Ranka ya daɗe, bai zo ba, baya gidan nan." Murmushi ɗan sandan ya yi ya ce, "To amma me motar suke yi a gidan nan? Ko ƙaninsa ne ya zo da ita?" Da sauri Suhaib da Minal har suna haɗa baki wajen cewa, "Eh, ranka shi daɗe." Murmushi ya ƙara yi sannan ya ce, "An bani cikakken bayani akan an ga shigowarsa a nan. Idan Suhaib da motar Suha ya zo, me motar Suhaib ɗin ke yi a ƙofar gida? Kun ga, kar ku ɓata min lokaci. An ce an ji harbi a gidan nan, sannan an bani damar kama Suha a duk inda yake. Da haka zan sa a binciki gidan nan. Idan baya nan shikenan sai na fita." Fita ya shigo da wasu yaransa su uku ya ce, "Ku bincika min ko ina a gidan nan. Tabbas Suha na cikin gidan nan." "Ok sir," suka faɗa, sannan suka fara duba gidan, shiga ko ina suka yi suka duba, babu Suha. Suka dawo suka sanar da shi, ya ce, "To mu tafi, ku yi haƙuri da takura muku da na yi. Harbin da aka yi ƙila a maƙota ne." Har ya kai ƙofar gida ya ji Suha ya sauke wani numfashi mai ƙarfi. A nan ya dakata ya juyo ya ce, "Ina kicin ɗinku?" Nan ya ga hankalinsu ya tashi ya ce wa yaransa, "Kun duba wannan kicin ɗin?" "A'a sir." "Ok." Wucewa yi da kanshi ya shiga cikin kicin ɗin, yana dubawa ya ga kafet a dunƙule, ya kira yaransa ya ce su buɗe. Ana buɗewa sai ga gawar Suha. Nan ya fito ya ce, "Waye ya kashe shi a cikinku?" Kawai Minal ta ce, "Ni na kashe shi." Suhaib mamaki ne ya kama shi ya ce, "Me yasa za ki ce ke?" Ya yi maganar ne cikin raɗa, ita ma ta amsa mashi cikin raɗa ta ce, "Saboda ina son ka, kuma ka kashe shi ne don ka cece ni." Ɗan sandan ya ce, "To aikin hutar da mu, don haka za mu tafi da ke yanzu." Saka ta gaba suka yi, aka fito da ita tare da gawar Suha. A ofishin 'yan sanda aka kai Minal aka rufe, Suha kuma aka kai shi asibiti wajen aje gawa. Suhaib kam yanzu ya tabbatar da Minal na son shi da gaske, hakan yasa ya ce, "Ranka ya daɗe, ba ita ta kashe shi ba, ni na harbe shi da bindiga har ya mutu." Ɗan sandar ya ce, "Kar ka kawo ruɗani a ciki, ita ta ce ita ce, kai ma yanzu ka ce kai ka kashe shi." Fashewa da kuka Suhaib ya ce, "Wallahi ni na kashe shi, ba ita ba, ta amsa laifin ne don saboda na cece ta na kashe shi." Ɗan sandan ya ce, "To da wa zan yarda a cikinku?" Minal ta ce, "Da ni za ka yarda." Suhaib ya ce, "A'a, da ni za ka yarda. Wallahi babu hannunta a ciki. Asalin abin na tarar da yayana yana dukanta, kamar yadda idan ka duba fuskarta da jikinta ka san an dake ta. Ni kuma ganin haka ya sa na harbe shi." Minal ta ce, "A'a, ba haka ba ne, tabbas mun yi faɗa da Suha. Hakan ya sa cikin fushi ya fitar da bindiga, har ya kwaɗa min ita a kai. Ya ɗauka na so ne, hakan ya sa ya ajiye bindigar, ya fita ya ɗebo ruwa. Ko da ya dawo ni kuma na ɗauki bindigar, hakan ya sa na harbe shi da ita." Ɗan sandan ya ce, "Idan ke ce kika yi harbin, a ina kika koyi harbi?" Minal ta ce, "Na yi training ɗin zama soja sau uku, har na samu a na ukun ya Usman ya hana ni tafiya. Ita kuma bindiga na koye ta ne a gurin wani tsohon soja da ya ritaya." Ɗan sandan ya ce, "To yanzu kuna so sai an yi bincike ne a kan ku kafin a gane wanda ya aikata ko? To ya yi kyau, shi ma ku saka min shi a ciki, zan yi bincike a kan wanda ya yi a cikinku." Suhaib ya ce, "Don Allah ku fitar da ita, ni ku saka ni a ciki."
Ɗan sandan ya ce, "Dukan ku zan rufe, idan na gama bincike na gano mai laifi a cikinku sai na saki wanda baya da laifi." Can Suha ya ce, "Ranka ya daɗe, na tuna akwai CCTV kyamara a ko'ina a gidan, da haka ku je ku duba, za ku ga wanda ya kisan a cikinmu." Minal sai da hankalinta ya tashi, can ta tuna da ɗan sandan mutunanta ne, hakan ya sa ta ji natsuwa. Tada mota suka yi bayan sun kulle Suhaib suka koma gidan. Can bayan awa ɗaya sai gashi sun dawo. A nan ya ce a fitar da Minal. Minal rungume Suhaib ta yi tana kuka, da ƙyar aka raba jikinta da nashi. Tana kuka aka fito da ita, kin fita ofishin 'yan sandan ta yi, sai kuka take yi, haka shi ma Suhaib kuka yake yi kamar wanda ransa zai fita. Daga ƙarshe ɗan sandan ya ce, "Ku fitar da ita ku kai ta gida." Kama ta suka yi tana kuka suka fitar da ita, suka kai ta gida suka dawo Daddy. Dawowarsa kenan ya ji wannan baƙin labari, hakan yasa bai tsaya ko ina ba sai asibiti. Ana aka fito mashi da gawar Suha. Ai Daddy na ganin gawar Suha ya yanke jiki ya faɗi. Ana aka ɗauke shi aka shiga bashi agajin gaggawa. Suhaib haka ya wuni tun safe har yamma bai ci komai ba. Minal tana dawowa ta kira Faiz a waya. Ta sanar da ita abin da ke faruwa. Faiz ta ce, "Minal, ya na ji muryarki a sanyaye, ke da ya kamata na ji kina murna fiye da ni?" Minal ta ce, "Kawai na ji kamar bani da lafiya. Wallahi halin da Suhaib ya shiga ne. Kawai na ji na tausaya mashi." Dariya Faiz ta yi ta ce, "Ashe da ke kika rayu da Suha kamar yadda na rayu da shi, da kashe kanki ke ma za ki yi." A'a, wannan ba irin naku ba ne. Wallahi Suhaib na so na sosai, kuma so na gaskiya. Amma Suha baya yarda da mace cikin zuciyarsa kamar Suhaib. Dan da Suha na da irin zuciyar Suhaib, da babu abin da zai hana ki so shi so na gaskiya. Dariya Faiz ta yi ta ce, "Memu fa ta dawo, ta ce ke kika ce ta dawo don ta gama aikinta." Eh, ni na ce ta dawo. Ni ma kila nan da kwana 2 na zo na gan ku, na dawo nan don ina son na ga yadda za a kashe Suhaib, amma ina jin kamar ba zan iya ba. Faiz ta ce, "Ok, bye bye, amma fa Minal kin kamu da soyayyar Suhaib. Za a kashe shi a barki da soyayyarsa. Shi ma zai mutu da soyayyata a zuciyarsa." Nan suka yi sallama, Daddy bai farka ba sai bayan sallar isha. Ya matsa da sai an sallame ya je wurin yaronsa. Haka aka sallame shi, Suhaib kwance yake sai kuka yake kamar wani ƙaramin yaro. Daddy ya shigo ofishin 'yan sanda. Daddy na ganin halin da Suha yake, shi ma ya fashe da kuka. Ko da aka ba su damar ganawa, babu abin da suka yi sai kuka, har lokaci ya yi aka shigar da Suhaib. Daddy cikin fushi ya shiga mota sai gidan su Faiz. A nan ya tarar da ita da Memu ya ce, "Dama ban yi mamaki ba don na san baki mutu ba. Mamaki na akan ki ne," yana nuna Memu. Memu ta yi murmushi ta ce, "Duka mu uku ɗaukar fansan yayanmu ta kawo mu cikinku." Murmushin takaici ya yi ya ce, "Yara kenan, da kun san asalin waye ni a gare ku, da kun ƙara wa ɗaukar fansan ku ƙarfi da kaifi. Na san ba ku sanar da mahaifiyarku ba, Halimatu Sa'adiya. Na so a ce na same ta, amma idan ta dawo ku sanar da ita. Yayan Adam mijinta ya zo ba ta nan. Dukanku ‘ya'yana ne, na bar ku lafiya." Alhamdulillah, za mu dakata a nan, sai gobe za ku ji mu da ci gaban wannan labari. Kar ku manta, ɗan uwanku Asran ne. Bye bye.